Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa kashi na 7 na marubuciya Momin Muhsin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Saurin miƙewa yayi dan yana son amfani da wannan damar buɗe ƙofar ya fito da suka rabu suna kallon shi. Murmushi ya ce, yaushe ka shigo? Sanda na zo ai babu kowa, kuma makara kuka yi yau kenan. Yana lura da yadda sahabin ya sauke ajiyar zuciya, alamun ya gode Allah bai ji su ba. Murmushi ya ce, ya san yaushe kake tashi ne yau? Yalla ba yau ƙarfe 1 idan na tafi sai yamma zan da gaskiya. Ayya, da wani aiki zan baka. Ba damuwa kai fa sahabi. Yalla bai ƙarfe 1 ni ma wallahi zan tashi, ni ma sai ƙarfe 4 zan dawo. Oga za mu je mu taryo. Wani sanyi ya ji ya ce, ku ce duk ba ma nan, ni ma daurin aure gare ni wallahi. Da ba wani aikin da zan yi dan na riga na ba wanda zai rage muni, tunda ni ma sai hudun zan dawo. To ka ba da yallaɓai mana sai a yi maka kafin mu tafi in dai akwai wani aikin. Kar ku damu, ku yi aikin ku, zan samu na karasa kafin lokacin. Ya juya ya basu, kowa ya ci gaba da aikin shi. Godiya yawa Allah da samun wannan damar, hakika Allah yana ba shi sa'a. Innan mu bana jin yunwa, na shati. Karasawa cikin ɗakin nasu sai ta ce, tashi maza ki zo, ba zan ɗauki zama da yunwa ba, dama su mai ta ce kwana kika kina kuka. Ƙwalla ne suka ciko idan ta tuna da irin bakin cikin da take ciki. Ina falo ina jiran ki. Dole ta tashi ta shiga wanka, ta yi burush sannan ta yi alwalar wala ta fito. Sumayya na bakin wardrobe ɗin tana fiddo mata kaya, riga da siket ne na les da suka ɗinka a lokacin haihuwar antinsu. Ba zan saka wannan ba, yayi nauyi. To uwar gidan yaya, wanne zan ɗauko miki? Ta fada tana kunshe dariyarta. Ki bar shi, zan zaba da kaina. Shikenan ina wajen inda ki yi sauri, akwai inda zamu. Bata bata amsa ba, ta fice kurawa kanta ido ta a madubi yadda duk ta lalace cikin dare ɗaya. Wai har yaushe soyayyar sa ta yi nisa a zuciyarta da har take jin irin wannan azababban kishin. Mai take shafa a hankali, ga kwalla na sauka a kuncinta wanda tun daren jiya ba su kafe ba, ji take ina ma duk ba akan ta ba ne. Wai me ta yi ni da abubuwa suka rikice mata duk akan soyayya. Taso Abdulbasir an raba su ta ƙarfi da yaji, duk da ita ta ja hakan. An haɗa ta da wanda bata taɓa tunanin kasancewa inuwa ɗaya da shi matsayin miji ba. Tun ba ta suwa zuciyarta ta zo ta amince da shi bisa ga kyawawan halayensa da soyayyarsa mai sanyi. Amma shine dare ɗaya zai gaya mata ya ƙara aure. Wani irin karya zuciya ne wannan? Kuka ta rushe da shi sai da ta mai isar ta gaji sannan ta shirya. Fuskar ta ko kwalli babu balle wata hoda. Kayan ta saka doguwar rigar material ta saka. Ta ɗauki turare ta fesa, ta ɗauko hijabi ta nufi falon inna. Tsare ta ta tura mata soyayyen dankalin tura da kunun gyaɗa, ta ce sai ta cinye su ko ba ko ta ɓata mata rai. Tana kwalla take turawa dan daɗi ba ji take kamar tana cin ƙasa. Bakinta kwata-kwata ba testin, kuncin da ke zuciyarta har kan harshenta take jin shi. Ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi, ki kuma gode wa Allah. Ba dan komai ba sai dan mijinki yana son ki, kuma na tabbata ba zai yi abin da zai sa ki cikin kunci ba. Wannan auren tun kafin ki yi wayo kina cikin tsimmanki yake cikin ransa. Tun Sadiku bai yi hankalin sanin komai bai san abubuwan da suka girma kwakwalwarsa. Sadiku yana da ƙalubale a gabansa wanda tun kan a haife ku abubuwan suka kasance. Idan lokacin ku sani yayi za ku sani, amma ki sani wannan auren kamar dolen sa ne a cikin kaddararsa. Kar ki yi abin da zai jikin fitar masa a rai Asma'u. Ki ba shi goyon baya ya cika burinsa, ke ce yanzu zaki rinka ƙarfafa miki gwiwa. Gare ki zai zo ya ji sanyi muddin kika iya tattalin sa, wallahi Asma'u babu macen da za ta ɗauke masa hankali. Kullum kina ransa, ki yi haƙuri kin ji ko? Allah ya hukunta hakan. Kar ki ci gaba da tada mishi hankali, zaki dagula mishi lissafi ne. Ƙarshe abin da yake shirin yi ya kasa. Kishi dole ne, amma ki daure ki lallashi ranki, ki nuna ba kya jin komai tunda ma ba san ta yake ba. Na dan lokaci ne shikenan, ki sa haƙuri a ranki kin ji ko? Tana shashsheka ta rungume na tana kuka kasa kasa sai duk ta ba su tausayi. Lallashin innar ta ta har ta samu ta hakura. Salisu ne ya shigo ya ce, innar mu ga mai kai su nan ya zo, yayi ne ya turo shi. Yauwa autata tashi ku je, Sumayya ki ce mata duk wata fasahar ta ta juye bisa autata. Sumayya da Salisu suka yi dariya. Sumi ta ce, ina ai ba ke zaki biya ba, yayi ne da biya ai.
Harara ta inar ta ce, ko ma dai me ki ce na ce ta yi wa auta ta gyara na musamman da zai biya, dan zai biya ko nawa ne. Rawa suka ringa yi duk dan su sa ta farin ciki. Ita ma sai da ta dan saki ranta suka tafi gidan wata ƙauran ta Kubra mai gyaran jiki, ta kware sosai da sosai, dan har shaguna gare ta guda biyu. Idan amarya ce har gida za ta tadda ta, dan na amare nasu na daban ne, ana ɗaukar lokaci, kullum sai an yi. Yanzu ma daga yau har zuwa ran da za ta tare kullum sai an yi. Jeans ne a jikinta wanda ya mugun kama jikinta, sai yan riga mai dogon hannu wacce da ƙyar ta rufe mata cibiya. Ta saka takalmi mai tsinin gaske, ta rufe idonta da glass, ta rufe kanta da wani orange ɗin mayafi. Idan ka ganta tabbas ta yi kyau kamar ka sace ta ga gudu, amma kwata-kwata ba za ka yi mata kallon musulma ba. Bayan ta bodyguard ne guda biyu da manyan bindigu suna take mata baya. Ɗaya ne ya buɗe mata mota ta shiga. Direba ya tada motar, ɗaya bodyguard ɗin ya shiga gaba. Tafiya suke zuwa babban kamfanin nan da ya suna garuruwa da yawa mai suna NJ Gallery, wanda yake shigo da kayan kawa na mata. Kama daga kan takalma, jakunkuna, sarƙoƙi, abin hannu, kaya dai ga su nan birjik na zamani. Hakika wannan kamfani yana ci a halin yanzu, kuma mallaki ne wajen je Daula. Kuma wannan yar tasa ƙwaya ɗaya jal ita ya mallaka, wato Nadiya Ja'far Mani mai daula. Sun yi tafiya mai nisa kamar za su fita gari don yana da nisa ba laifi. Wata mota direba ya lura tana bin su, babbar jeep ce baka. Tun cikin gari ya ga tana bin su, ya dan kallo ta ta window. Cikin ladabi ya ce, "Hajiya, ko kin san da motar da ke biye da mu?" Kanta na duke tana duba wata taf, tana duba wasu tsare-tsare na sababbin kayan da za a shigo mata da su. Cikin fada ta ce, "Ba na son shashanci, ina ce mu kaɗai muka taho. Ki yi haƙuri Hajiya, ki kalla dai ki gani." Juyawa ta ga wani yana saita bindiga. Dandanan ta je cikin ta sun juya ta ai sai ta ruɗe sosai. "Ka ja motar nan, kar ka saya, ka yi wa Allah kar ka tsaya su kashe mu. Kai kuma jakin banza, babu abin da zaka iya yi." Take ma na gaban magana. A rizge ya zaro zungureriyar bindigarsa, shi ma ya zama cikin redi. Kankace mai musayar wuta ta tashi tsakanin su, banda ihu da kuka babu abin da take. Duk ta fita hayyacinta kamar daga sama wata mota ta shiga tsakiyar su. Ana cikin wannan gwagwarmayar kafin su sake hankarewa wasu motoci biyun sun sake zagaye su. Kuma duk waccan jib ɗin aka tarawa. Wajen ne ya mutse, wasu jami'ai ne babu wanda ya san daga inda suke. An sha artabo har aka harbi direban Sinadiya ya sume. Jami'an ne suka kame waɗannan mutanen da suka biyo Sinadiya. Su wajen huɗu, su ma an harbi direban sa amma a kafa. Bodyguard din Nadiya shi ya tafi da direban nasa asibiti. Diya na cikin motar, banda kuka da kiran daɗi babu abin da take. Duk ta rude ta firgice. Motar da ta fara zuwa kaɗai aka bari a wajen sai ta Diya, sauran jami'an sun tafi da su. Motar ya buɗe ya fito. Ƙasan sit ɗin ta shige, saƙon kujera, jikinta duk yana rawa. Jira take yi kurin ta ji motar ta tashi da ita, don yadda take jin wannan harba-harban ba makawa wuta za a cinna motar tasu. Hawaye sharbe-sharbe banda dokuwar kirjinta da take saboda tana jin iska ta yi mata kaɗan. Abu ga mai asma tuni ta fara kokawa da numfashinta. Su ɗin jikinsa farin wando da farar yar ciki. Su kuma marun ba ƙaramin kyau yayi ba, bakin gilas ne ya saka ma idansa. Fuskarsa murtuk, hankali yake taka zuwa wajen motar da take ciki, ya fusace ya buɗe bayan inda yake tunanin nan take. Nishinta da kakarinta na neman shakar iska shi ya jiyo, amma duk ƙoƙarin hakan ya gagara. Idan ta tuni sun fara shigewa, ba ta iya gane komai, amma tabbas ta ga fuskarsa kuma ta gane shi don fuskar tashi ta samu mazauni cikin kanta tun marin da ya kafta mata. Bai tsaya jinkiri ba ya samu ya finciko ta daga inda take kamar wata tsumma. Dan ka ga inda ya fusgo ta zaka ɗauka ba mutum ya fusgo ba. Sanda ya fito da ita daga motar tuni ta sume tana niyyar zubewa a ƙasa. Dogon tsaki ya ji, har ga Allah kyamar ta yake yi. To ya iya lokacin daga ya gare sa a wajen bai da yawa, komai yana iya sake faruwa. Ɗaukan jarirai ya mata ya buɗe motar sai ya jefa ta baya kamar ya jefa briefcase ɗinsa har sai da ta ɗan bige kanta.
Ya shiga ya fi motar kamar zai tashi sama. Hannu guda yana tuƙi, hannu guda yana sarrafa wayarsa. Dan ma akwai Bluetooth a kunnen shi, ya fara magana. Baba, abin ya zo da sauƙi, Nadiya ma ga ta nan na ɗauko ta, tana buƙatar emergency ne. Kamar ta samu attack na asma. Okay baba, kar ka damu, insha Allah komai normal, zan kai ta wani private hospital da ke cikin gari inda babu wanda zai zargi wani abu. Zan bar ta a hannun ma'aikatan sai in dawo gare ka. Allah ya maka albarka, Allah ban san da wannan matsalar ba, na gode maka Khalifa. Ba godiya tsakaninmu, sai na dawo. Da kashe ya ci gaba da tuka motar cike da sauri. Bai ɗauki lokaci mai yawa ba ya isa asibitin. Cikin kulawa suka karɓe ta, da sauri ya musu bayanin halin da ta shiga. Yana buƙatar su taimaka mata. Ɗakin da aka shiga da ita yana da ɗan zariya. Yana yi yana duba lokaci. Sai da ya ja tsaki tun ya cire gilas ɗin ya bar shi a mota. Da ka kalli idansa zaka san yana cikin damuwa. Kusan minti 30 suka ɗauka kafin Dr. Aisha ta fito. Ta ce, ranka ya daɗe, kana iya tafiya, komai normal. Na gode aunty, please kula da ita, ba zan dawo yanzu ba. Maybe sai dare, amma ba zan wuce 7 ba. Kar ka damu, za mu kula, ka je kawai. A hanzarci ya fice daga asibitin cikin tafiyarsa ta maza, cikin kuzari da ƙarfin gwiwa. Gudu yake yi don ya isa kamfanin da wuri, don lokacin komawa sa ofis ya kusa kurewa. Ba zai so Sahabi ya koma bai isa ba. Ya aka Sumi ya fada bayan ya danna malatsin kiran nashi. Ya dama an ce maka direba fa ya tafi, kuma ƙarfe 5 muke koma gida. Sumayya, ku yi haƙuri ku hau NAPEP, ni na aike shi kuma zai jima, don haka ku hau NAPEP idan za ku koma. Ina Asma'u? Murmushi ce ta ce ga ta nan tana hararata. Murmushin shi ma ya ce ba ta wayar. Ai kuwa ta sa mata a kunne. Lokacin tana zaune kan wata kujera, an rufe ta da wani makeken bargo, ana turare jikinta da turaren amare. Ya kike? Kamar ba ta son amsa mishi, can ciki ta ce lafiya. Limshe ido yayi, ya rage gudun da yake yi. Ya ce har yanzu kina fushi da ni ko? Ya musa fuska ta ce a'a. Oke, ki ce wani abu in har ba kya fushi da ni. Gajiya ce da magana ta ce sai ka dawo. Oke shikenan, I love you. Kin amsa ta ta janye kunnenta daga wayar. Sumayya ta kashe ta tana dariya. Ana so dai ana kaiwa market. Ta biya baki ta harare ta ta ce kanki ake ji. Lokaci ɗaya suka koma shi da sahabin har da Musaba. A labai kamar muna tare dama. Wallahi kuwa daidaito ne aka yi. Saurin me kake yi? Wallahi wata matsala aka samu, yanzu haka oga yana nan zuwa kamfani, kamar na yi sakakin da har aka samu matsalar bari na isa. Ya wuce da sauri, shi kuma Kalifan ya sauƙi ajiyar zuciya dan ya riga ya gama ɗaukan da abin da zai ɗauka akan kwamfuta ɗinsa. Sai yanzu ya sake ankarewa da wasu abubuwa, lalle aurensa da waccan shashashen yarinyar yana da matuƙar fa'ida. Ƙofar ofis ɗin Alhaji Abbas ya zauna yana jiran ƙarasowarsa. Rabon da ya ido da ido da shi bai san lokacin ba, yana ta tunaninsa ya ji jiniya tana tashi. Aka wangare katoton gate ɗin. Motocin guard ɗinsa suka fara shigowa, motar da yake ciki ita ce tsakiya, farar Furado. Firfitowa suka suka kame yayin da wani ya buɗe mishi ƙofa. Gabaki ɗaya ma'aikatan kamfanin sun fito don tarbashi. Alhaji Abbas na gefensa na dama, suna takowa zuwa cikin kamfanin. Babban mutum ne da ba zai gaza shekara 50 da ɗoriya ba. Fari ne, babu sirkin baki ko kaɗan. Fuskarsa irin ta mugayen nan ne waɗanda da ka kalle su zaka tabbatar da mugancinsu. Cikin takama yake tafiya yana bin ma'aikatan da kallo cikin izgili. Mitin aka kira na ganga, duk wanda ke cikin kamfanin dolen sai ya hallara. Abu Khalifa yana daga can gefe, idansa kamar zai fado saboda kallon ogaji, wanda duk kalle-kallon da yake biya da ido da shi ba, amma yana ji kamar ana masa kallon tuhuma, kallon da yake jin sa har cikin kanshi da jikinsa. Wage-wage yake ya ga ina zai ga ana yi mishi shi, amma bai gani ba. Shi kuma Khalifa so yake sa da ido. Hakan bata faru ba har suka shiga hall ɗin mitin ɗin. Kowa ya zauna banda shi, bin su yake ɗaya bayan ɗaya yana kallo, don yana ji a jikinsa kamar dawowarsa akwai matsala. Carab idonsa a cikin na Abu Khalifa, kankance ido ya suna ma juna kallo ido cikin ido, kowa da irin abin da yake ayyanawa cikin ransa.
Alhaji Abbas da sauran mutane kowa ya ankare da hakan, ganin kara samu matsala ya sa ya saurin cewa, "Yallaɓai, yana cikin sababbin ma'aikatan mu, Sadiq kenan, yana da matuƙar hazaka kan aikin shi." Kallon Alhaji Abbas ɗin yake fuska ɗaure ta bai ce komai bai juya kan kujera da ba kowa cikin izza da izgilanci ya ce, "Ina sahabi yake?" Maganar ta yi daidai da shigowar sarke da system a hannun shi, yana rusunawa ya gaida shi. Kujerarsa ya nuna masa, ya je ya zauna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.